Yadda ka murɗa shari'a, ka juya duk hujjojina ka bankara su.
A hankali ma.
Ka juya mun duk hujjojina sama a ƙasa.
Ibrahim. Idan yin bayani kowa ne.
Ka juya mun duk hujjojin da bayan sama a ƙasa.
Me kace? Ibrahim, ka kuma.
Juya mun duk hujjojina sama a ƙasa.
A ƙa'ida shi ne wanda ka ba shi dama. Na farko shi ya riga an
Ba za ka ba umarni ba. Dan kai ba lauya na ba ne, kai ba alƙali ba. Ka ban ni yi magana, kai ba lauya na ba ne. Ni na ce kai magana, ka tashi kai magana.
Wanda aka kama da laifi ba wata mukabala ne ba. Abin da zai tambaya, an riga an kama shi da laifi. Ko ta ce dan me ba za a yanke maka hukuncin da aka tanada ba? Ba zance na
Wannan bari wannan sigar ta sai kuma kai kai. Malam, ka ce.
Kada wani ya damu a kan tafiyarta.
Na ba wa musu dama haƙuri.
Eh, su sani cewa kar su samu damuwa kan tafiya ta lahira, saboda wallahi tallahi zan shiga lahira da girma abun Allah.
Kar su samu damuwa. Zan yi mutuwa ta girma.
Su sani zan yi mutuwa ta girma.
Amma ba na neman
Kuma ba na roƙon kai Ibrahim Sarki da kai mun sassauci.
Ba na kai Ibrahim Sarki, kai mun sassauci.
Sassaucin Allah kai nake nema. Ba na roƙonka, ba na neman sa, ko Allah nake Kuma a gaggauta zartar da wannan hukunci.
Sassaucin Allah nake nema. Kuma a gaggauta zartar da wannan
Kalami na na ƙarshe, wassalamu alaikum.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, kamar yadda kuka gani da idanunku abinda Abdul Jabbar yake faɗa a cikin kotu akan hukuncin da aka yanke mai na waɗansu kalamai da ya yi a danganta su da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin Isa'atul Adabi. Duk da dai akwai da sisa a cikin abin, akwai makirci, akwai kuma ƙara ma gishiri, ƙara ma miya gishiri akan. Tabbas Abdul Jabbar ya yi kuskure ta hanyar lafazan da ya amfani da su, ta hanyar hadisin da ya tsuntsunto su a cikin littattafai. Akwai kuskure sosai a cikin ainihin maganganun lafazan da ya amfani da su. Amma kurakuran da Abdul Jabbar ya ainihin gabatar, akwai wanda suka ƙara ma gishirin miyan gishiri, ba kuma kowa ba ne, su ne Wahabiyawa. Wahabiyawa 'yan Izala su suka ƙara ma ainihin miyar gishiri har ya kai da an yanke mai wannan ainihin hukunci. To kun ji dai abin da yake faɗa daga bakin da bakinsa. Kuma mutuwa ɗaya ce daman, ko a yanke mai ko kar a yanke mai, in lokacin mutuwa yayi zai mutu. Kullu nafsin za'iqatul mauti. Kuma babu shakka a ƙa'ida na musulunci, duk wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana kashe shi ne. Malam Alqadi Iyad ya ce at-ta'rid lin nabi kufrun, kama yi ma manzo Allah habaici to ka kafirta. To ba a san maganganu ainihin marasu daɗi ga jada bisa na Rasulullah, amma a cikin abin akwai ƙara ma gishiri, akwai ƙara wa miya gishiri na Wahabiyawa. Kuma babban abin da muke so mu gaya ma al'umma yau, idan har aka ci nasarar kashe Abdul Jabbar saboda waɗannan abubuwa da ya aikata, to ba kowa ba ne suka fi kowa farin ciki da kuma cin riba irin Wahabiyawa, domin wannan shirinsu ne, wannan kuma targeting nasu ne. Domin akwai wanda suka cancantu a kashe su a Najeriya nan fiye da Abdulwahab. A cikinsu akwai Lukuwa na Sokoto. Kowa ya ji irin maganganun da Lukuwa yake gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In ma ba ku ji ba, bari in sa muku ku ji.
Daɗa tawa ta rage, ta manzon Allah ta rage. Dama shi an makasudin zuwa hajjin su, su ziyarci manzon Allah. Dama hajjin ɓata kuɗi ɗaya na agai, don duk wanda ya tafi aikin haji don shi ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wahala banza yayi, almubazzari ne, ya ɓata kuɗin shi ga banza. In dai don ya ziyarci kabarin annabi ya tafi haji, to kuɗin shi ma bai san inda ya kashe su ba. Don ko ba a sa ka kashin kuɗi don ka zo ka ziyarci kabarin annabi ba, babu wanda ya saka. In ka zo ko ka yi wahalar banza.
Nabi wanda ya je ziyarci annabi ya yi aikin banza. Wannan ma habaici ne ga manzan Allah, zagi ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In akwai wanda ya kamata a kashe, to wannan shi ma yana ɗaya daga ciki. Sannan na biyunsu akwai Jalo Jalingo. Jalo Jalingo ya zage Sayyidina Aliyu.
Zagin Sayyidina Aliyu zagin manzan Allah ne, kuma ya zagi iyayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa'annan su ma duk sun cancanci irin hukuncin da ya kamata a yi wa Abdul Jabbar. To amma da yake a cikin Wahabiyawa suke, kun ga duk kwatanci da suke yi da manzan Allah, duk irin wannan maganganun da Loko ya yi, da duk irin maganganun da ainihin shi a Jalo Jalingo ya yi, ba a ɗauke shi a menene a bakin komai ba. To saboda haka wallahi duk wani ɗan ɗariƙa da zai farin ciki da wannan aikin da Wahabiyawa suka ainihin domin a gabatar da wa Abdul Jabbar kisa, to wallahi tallahi in kai farin ciki da haka, abin na nan zuwa kanka. Domin target ne na Wahabiyawa, yadda suka yi ƙoƙari suka shirya makirci da dasisa ga 'yan Shi'a, aka kashe 'yan Shi'a bila adadin, to burinsu ne fa a kashe sufaye, burinsu ne a kashe sufaye. Idan aka kashe Abdul Jabbar, to sun buƙatar su ta fara biya, kwangilar da suka ɗauko aiki ya fara kyau. A hankali kuma sun fara da Ƙadirawa, to a hankali kuma za su duro kan Tijjanawa. To saboda hakan nan, a hakikanin gaskiya gwamnati ta duba, ta duba lallai Abdul Jabbar, tunda niyya ake amfani da shi. Inna la la yanzuru ila ajsamikum wa amwalikum walakin ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Shi ya ce ba abin da yake nufi kenan ba, ga abin da yake nufi. To me ya kamata a yi? Sai a ɗauki zantansa, al-iqrar. Ya riga ya faɗa cewa shi kariya yake bayarwa, ba yana tozarci ga Annabi ba ne. To maganan kariyar, ikirarin da yayi, an gane ko, al-iqraru aula min ash-shuhud aw min, an gane ko, al-iqrar aula min ash-shahada aw min ash-shuhud, an gane ko, furici, mutum ya furta abu da bakin shi a ka'ida na alƙalai, in ji malaman ainihin hukunci, aula min ash-shuhud, shi ya fi ainihin cancanta. Al-iqrar aula min ash-shuhud, shi ya fi cancanta ga masu ba da shaida. Ya ce shi ba yana nufin aibata Annabi ba ne, yana nufin ba da kariya ne. To ya kamata a ɗauki ikirarin abin da ya yi, shine ka'ida na shari'a. To saboda haka wallahi azim mu ba ma goyon bayan kashe Abdul Jabbar. Ya yi laifi, a mai hukunci, amma fi ma yabdulin nasi, a fito a faɗa gaskiya fi sabilillahi, a fito a faɗa gaskiya fi sabilillahi. A cikin abubuwan da Abdul Jabbar ya karanta na waɗansu hadisai, waɗansu akwai su, ya yi amfani da lafuzza ne wanda yake na isa'atul adabi, wanda kuma wannan ya kamata a yi mai ta'adibi, a ladabtar da shi. Amma liyastaqina allazina utul kitaba wa yazada allazina amanu imana, amma abin akwai ƙara ma ainihin gishiri, ƙara ma miya gishiri da su Wahabiyawa suka yi. To saboda haka muna ba da shawara ga ainihin gwamnati, wanda ita ce da wuƙa da nama. Yau ko alƙali ya yanke hukunci ya ce a kashe Abdul Jabbar, idan gwamnan jihar Kano ya ce a'a, kar a kashe shi, hukunci na hannunsa. A dai sake duba wannan shari'an kuma a yi adalci. Sannan ku Wahabiyawa, alfarman Annabi Muhammadu, burinku ba zai cika ba, burinku ba zai cika ko kuma ba ma tare da ku har abada, ba mu ba ku wallahi. Wahabiyawa, ba mu ba ku. Yadda ba ku ƙaunar mu, ba ma ƙaunar ku. Yadda ba ku son shehunan mu, ba ma son ku. Kuma nan gani nan bari, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.